An rusa masarautu. Yanzu nan muna cikin babun na an rasa sarki a Kano. Kuma mu ba ma son wani a ce ya yi wani abu na kirki na ci gaba ba a ce, saboda haka bari mu rusa abin da Ganduje ya yi wa Kwankwaso biyayya 1000 bisa 1000. Ina roƙon su su zo su haɗa kai. A saboda al'umma ake, kowa ya nemi shugabanci to manufarsa shi ne ci gaban al'umma, sauƙaƙa musu rayuwa da kuma kawo ci gaba a ƙasa. Ba ka ƙaƙaba wa mutane yunwa da talauci ba. Gwamnatin NNPP ta yanzu a ƙarƙashin jagorancin Kwankwaso ba ta yin wani tasiri a wannan jiha. Ba abin da aka zo aka yi sai ci baya maimakon ci gaba.
A yanzu a tafiyar da ake.
Ƙwarai da ake. In ka duba da farko ana hawa ana rantsar da gwamna, abin da aka fara yi shine aka je aka ta rusau na rashin hankali.
Wannan rusu ai ya wuce ina ce.
Saboda kotu ta ba da abin nan oda. Kotu ta ba da umarni, shi yasa ya tsaya. Amma ba haka ba, duk an je ana ta rusa, dubi daula. Duk an je kan badala ɗin nan da abin nan ana ta rusawa al'umma dukiyarsu.
Suna cewa ko an yi ne ba bisa ƙa'ida ba.
Wannan ƙa'ida gwamnati ce ta yi, kuma gwamnati tana da iko ta yi abubuwa tsare-tsarenta yadda ya kamata. Idan ka zo sai kai ma ka yi naka. Amma an yi abun ne da gayya. Ai wanda ya yi a wancan gwamnatin ana gaba da shi. Ya yi wani abu wanda ba mu muka yi ba. Kuma mu ba ma son wani a ce ya yi wani abu na kirki na ci gaba ba a ce, saboda haka bari mu rusa abin da ya yi.
Abin da kake zargin Kwankwasiyya ta yi kenan.
Abin da ta yi ma kenan. Saboda wannan ƙiyayya da ke gaba da ke tsakanin Kwankwaso da Ganduje. Kawai a zo a rusa. An rusa masarautu. Yanzu nan muna cikin babun nan an rasa sarki a Kano. Wannan babu hankali a ciki.
Amma kamar rasa masarautu ko taɓa masarautu da yawa, su Kwankwasiyya suna cewa Ganduje ne ya fara, su kuma suka zo da yunƙurin gyara.
Ban gane Ganduje ya fara ba. A Ganduje shi ne mataimakin gwamna a lokacin da aka naɗa Sanusi sarki a Kano. Saboda haka da shi aka yi. Bayan ya hau, ana nan sarki a cikin kundin tsarin mulki ƙarƙashin shugaban ƙananan hukumomi yake. Idan sarki zai yi komai ko zai sai ya tambayi shugaban ƙananan hukumomi an ba shi izini. To amma a Kano ana daraja sarauta, saboda haka ba a irin wannan. Ganduje yana hawa sai Sarki Sanusi ya yi ta yin abubuwa na rashin biyayya. Kowa ya gani. Me ya sa aka sauke shi a matsayin gwamnan bankin, babban bankin Najeriya, Central Bank?
Shi yana cewa ko kishin talaka ne da ya bankaɗo abubuwa.
Wanda kishin talaka? Shi ne shugaban wannan hukuma. Saboda haka yana da dama ya je direct bai wajen shugaban ƙasa. Ya ce, a Your Excellency, ga abubuwa da na gani a matsayina na shugaban babban banki. A kuma suna neman a gyara, ga shawara ta. Abin da ya kamata yi, in kuma ba zai je ba, ya rubuta.
To bai yi haka ba, sai ya tara mutane, aka kawo 'yan jarida, sai ya ta maganganu, ai kuɗi kaza sun ɓata, kuɗi kaza sun ɓata. Ko waye shugaba, ko shi ne shugaba aka yi masa haka, zai ɗau mataki.
Amma General Idris Bello Dambazau, ka fafaki gwamnatin ƙasa ta Bola Tinubu, nan Kano ma kana fito da kurakuransu, kar a ce ko baka gwani ne.
Ba ni mai?
Baka da gwani ne a cikinsu kusan duka a yanzu.
Ba kamar yadda na faɗa na farko. A saboda al'umma ake, kowa ya nemi shugabanci, to manufarsa shi ne ci gaban al'umma, sauƙaƙa musu rayuwa da kuma kawo ci gaba a ƙasa. Ba ka ƙaƙaba wa mutane yunwa da talauci ba. Ka rage, ka zubar da darajar kuɗin ƙasa. Ai ba daidai ba ne.
Yanzu a Kano ana ta rikici kamar yadda kai kanka ka faɗa na siyasa, na gazawar gwamnati da kake ganin ta gaza ɗin ta wasu ɓangarori. Da yawa mutane suna cewa matsalar da Kano ta shiga wai Kwankwaso ne da Ganduje su ne sila. Kai ka gamsu da haka ko kuwa a'a a cikinsu ɗaya ne matsalar, ko ya abin yake?
A'a, haka abin yake. Ai na faɗa ɗazu. Gabar da ke tsakaninsu wadda ta gaira babu dalili ce.
Ba dalilin wannan.
Babu dalili. Sai tun da farko ni ina tare da su. Ta hannunsu su biyun na shiga siyasa. Mu muka yi gwagwarmaya da su. Kwankwaso na shugaba, Ganduje na mataimaki. Sannan aka zo aka yi kamfen, duk abin da na yi koya a siyasa ta hannunsu su biyu aka yi, ana tare. Kuma muna nan shekara 4 da muka yi muna gwamnati, Ganduje ya yi wa Kwankwaso biyayya 1000 bisa 1000. Ban taɓa ji Ganduje ya ɗaga muryarsa ba.
2011 zuwa 15 kenan.
Ƙwarai da gaske. Ya masa biyayya. To amma abin da na fahimta, shi Kwankwaso bai so Ganduje ya zama gwamna ba. Ya so dai Abba ne kamar yadda ake. To aka zo aka yi, da yake Allah ya ƙaddara shi Ganduje zai yi, Ganduje ya sha. Shikenan ya bar shi Kano, shi Kwankwaso ya bar Kano. Shekararsa 2 da bai shigo ba.
Amma kana ga adalci ne a ce mutane biyun nan su ne matsalar Kano, su kuma suna ga duk abin da suka yi ma na gina Kano ne, na ciyar da Kano ne gaba?
Ba adalci ba ne ga al'umma. Kamar shi yasa na ce rusau ɗin da aka yi, ai duk abubuwan da Ganduje ya yi, shi ne aka bi ana rusawa. Saboda me za a rusa Daula? Saboda me za a rusa randa da aka yi? Saboda me za a je ana rusa wannan kantinan mutane? Ko yawancin mutanen da a waɗannan abubuwan da aka rusa, ‘yan Kwankwasiyya ne. Eh? To, kaga an cuci kai. Me yasa duk gwamnatin da ta zo share duk layi take ja? Sai ta ja layi abin da waccan gwamnati ta yi, sai ta ɗora nata a kai. Inda haka ake yanzu Tinubu ya hau, Buhari ya sauka. To ai da sai ya je ya ta rurrusa abin da Buhari ya yi.
Yanzu Honorable, har yanzu kana cikin APC ne ko kai ma kana duba yiwuwar kallon inda baki ya karkata?
A'a, ina APC.
Har yanzu haka kana
Ina APC har yanzu. Gwamma mutum ka tsaya wuri ɗaya. Ina APC.
Kuma za ka ba ta gudunmawa a gaba misali in aka ci gaba da tafiya a yanda ake yanzu?
Ƙwarai da gaske, idan an nemi gudunmawa ta zan bayar. Zama ai gyara ake so. Gyara ake nema, kuma an neme mu aka ce mu zo mu ba da gudunmawa na a yi gyara, za mu yi.
Janar Idris Bello Dambazau, tsohon kwamishinan ayyuka na musamman kuma tsohon shugaban hukumar kula da haƙƙin mai saye da sayarwa, Consumer Protection a Kano. Kusan daga ƙarshe, ina saƙonka ga al'ummar jihar Kano da shugabanni ko su kansu 'yan siyasan?
To, saƙona na farko ga shugabanni Ina roƙonsu, musamman shugabanninmu na Kano, da mai girma Ganduje da mai girma Malam Ibrahim Shekarau da mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina roƙonsu kowa ya ajiye takobinsa. A cikinsu babu wanda ya fito ya kashe ɗan wani. Kuma shugabanni ne na al'umma ga su nan bila adadin, fiye da al'umma miliyan 20 a jihar nan. To, albarkacin wannan al'umma kuma albarkacin ‘ya'yansu da jikokinsu da za su bari a baya, ina roƙonsu su zo su haɗa kai.
Su haɗa kai su uku?
Su haɗa kai su.
Anya abin zai yiwu kuwa kana?
Bai hana mutane ne su da ba a taron ake ba ne. Ganduje ba tafiya suka yi wajen shekararsu 20 suna tare da Kwankwaso. Amma cikin lokaci kaɗan bango ya tsage ƙadangare ya shiga. Aka kawo wannan mutanen, mutane su sa Kwankwaso a gaba suna ziga shi. Nan mutane sun sa Ganduje a gaba suna ziga shi. Gwamma-gwamma Malam Ibrahim Shekarau shi dai ba da ruwansa sosai.
To amma sulhun kana ga za a zo a haɗu, kana ga yanzu ma a ce Kwankwaso zai shigo APC yau, Ganduje ya hana makusantan irin waɗannan abubuwa. Anya su kana ga suna so su ɗinke ɗin kuwa?
Ta ba wanda baya son ci gaba. In kuma su ɗinke ba to za su bar baya ba kyau. Kuma wannan abu zai ci gaba, za a ga ana ta muna gani sau da yawa iyaye za su fara abu sai ya kai tattaɓa kunnensu har tattaɓa kunnensu.
Kai za ka yi farin cikin Kwankwaso ya shigo APC yanzu?
Bai hana idan zai shigo. Me idan ya shigo, ai kaga an fara ɗinkewa.
Ana cewa ko zai kwarkwasa fidda mai giji.
Ko zai me?
Kwarkwasa fidda mai giji, ya zo ya kori 'yan gidan ya kafa tantinsa.
A yaya zai yi? Ai Ganduje ya riga ya yi ƙarfi sosai a APC. Ya yi ƙarfi sosai. Shi gida da saboda yana tare da Tinubu tun duk kafin ma za a ce za a yi kamfen. Tun da Tinubu ya fara nunawa cewa yana so ya takara. Tun lokacin gwamnatin Buhari yana tare da shi. Kuma shi Tinubu in kai ma maganan, in aka kawo maganan Ganduje zai ce "He is my friend." Ce abokina ne. Ba cewa yake ɗan siyasa na ba ne kowa ya abokina ne. Saboda ya ni na da lokacin ina tare da shi Ganduje yana gwamna. Duk wani abu na Tinubu tare yake ce ya kwashe mu mu je. Mu je Abuja lokacin akwai lokacin da ya yi bikin ranar haihuwarsa a lokacin nan a nan National abin nan, National Hall ɗin nan, me ake kiran shi yau. Muka je nan ya kwashe mu muka je. Duk wani abu na shi kuma ya gayyace shi ya zo nan sau da yawa kafin a yi zaɓe. Saboda haka na hannun daman shi ne. To ka ga idan Kwankwaso ya shigo an samu dama sai a zauna sai a yi sulhu. Sai Malam Ibrahim Shekarau shi ma in aka samu haka to wallahi Kano sai dai a kwatanta ta da Legas. Kano za ta zama 'yar gata kuma za a samu abubuwa yadda ya kamata. Sannan ga al'umma, ina kira ga al'umma a ci gaba da haƙuri. Shi ita rayuwa dama yanayi yanayi ce. To an shigo wannan yanayi mafi wahala na ƙunci da talauci da yunwa. To a yi haƙuri, a komai mai wucewa ne. An ce bayan wahala sai walwala. To bi'iznillahi bayan ɗan lokaci kaɗan insha Allahu Allah zai kawo mana mafita kuma za a samu walwala.